Daga wutar gaba da ta sake ruruwa a Gabas ta Tsakiya, inda Amurka da Iran suka yi watsi da maganar tsagaita buɗe wuta, suka koma musayar lugudan bama-bamai kai tsaye, zuwa ga wani sabon wasan nuna tsokana da gogayyar fasahar zamani a yankin Asiya, inda China da Rasha ke girgiza sararin samaniya, har zuwa inda ake ƙera miyagun jiragen yaƙi marasa matuƙa da rokoki masu linzami tsakanin Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. Kuma za mu fara da wata tambaya. Shin wannan gumurzu da gogayyar nuna ƙarfi daga Gabas ta Tsakiya zuwa yamma shine zai zama asalin ɗigon ba na yaƙin duniya na uku? Masu sauraro, ku gyara zama ku nutsu sosai, domin waɗannan su ne labaran da ke girgiza doron ƙasa a halin yanzu. Amma bari mu fara daga yankin Gabas Tsakiya, inda a shekaran jiya da yau yankin ya sake shiga wani mummunan yanayi na fargaba da tsoro a daidai lokacin da Amurka da Iran ke dab da tsunduma cikin wani sabon haɗarin faɗan soja a yankin. Iran ta sake rura wutar rikicin ta hanyar ƙaddamar da abin da ta kira wani gagarumin harin ramuwar gayya kan sansanonin sojojin Amurka da ke yankin mashigin ruwan tekun Fasha, biyo bayan wani farmaki na biyu da sojojin Amurka suka kai a ranar 27 ga watan Yuni. Kamar yadda kafar yada labarai ta Press TV ta rawaito, dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, sun sanar da cewa sun kai hari kan sansanonin sojojin Amurka guda takwas a yankin a wani gagarumin farmaki na makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuka, wato drones. Rundunar ta IRGC ta bayyana wannan aiki a matsayin martani mai zafi kan abin da ta kira sabon shishigi da tsokana da Amurka ta yi wa yankunan Iran. A cikin wata sanarwa, rundunar ta ce dakarunta na ruwa da na sararin samaniya ne so gudanar da wannan aiki na haɗin gwiwa tsakanin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na daren ranar Lahadi. Kuma muhimman wuraren da harin ya shafa sun hada da sansanin sojin sama na Ali Al-Salim da ke ƙasar Kuwait, cibiyar runduna ta biyar ta sojin ruwan Amurka da ke tashar ruwa ta Salman a ƙasar Bahrain. Harin ya ƙunshi amfani da haɗakar makamai masu linzami na ballistic missile da jirage marasa matuƙa, inda rundunar ta IRGC ta yi ikirarin cewa an lalata dukkan wuraren da aka harba wa makaman. Rundunar ta kuma fitar da wani mummunan gargaɗi inda ta zargi Amurka da karya yarjejeniyoyi tare da kai hari kan wasu sansanonin sojin Iran da ke gabar teku guda biyar a daren ranar ta Lahadi. A cewar sanarwar, an kai wannan hare-haren ne da sunan mayar da martani kan yadda dakarun ruwa na IRGC suka tare wani jirgin ruwa da ake zargi da keta hazo a mashigin ruwan Hormuz. Rundunar ta jaddada cewa alhakin kula da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin ruwan Hormuz ya rataye ne a wuyan Iran, kamar yadda yake kunshe a cikin takardar yarjejeniyar da aka rattaba wa hannu kwanan nan tsakanin Tehran da Washington ƙarƙashin masu shiga tsakani na ƙasar Pakistan. Iran za ta ɗauki mummunan mataki kan duk wani jirgin ruwa da aka samu yana karya wannan yarjejeniya, in ji gargaɗin sanarwar. Sai dai masu sauraro, a gefe guda kuma rundunar ta IRGC ta lashi takobin cewa duk wani hari da Amurka za ta kai nan gaba, to fa zai fuskanci kakkausan martanin da ya fi na baya muni. Ta kara da cewa duk wani keta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta zai zama saba wa sashi na farko na yarjejeniyar Islamabad ne, wanda kuma hakan zai jagoranci jingine dukkan yarjejeniyoyin da suka biyo baya. Amma masu sauraro, wannan martani na Iran ya biyo bayan sanarwar da rundunar tsakiya ta Amurka, wato CENTCOM, ta fitar na cewa ta ƙaddamar da sabbin hare-haren soja a cikin ƙasar Iran, lamarin da ya tada hankulan jama'a cewa wannan takaddama tsakanin Washington da Tehran na iya rikidewa ta zama wani babban yaƙin yanki gaba ɗaya. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, Amurka ta ƙaddamar da sabon ruwan bama-bamai kan Iran a daren jiya. Tana zargin Tehran da karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da kuma jefa ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin kasuwancin ruwa na duniya cikin haɗari. Rundunar CENTCOM ta tabbatar da cewa jiragen yaƙin Amurka sun kai hare-hare kan muhimman wuraren sojin Iran da dama, waɗanda suka haɗa da cibiyoyin leƙen asiri, na'urorin sadarwa, sansanonin tsaron sararin samaniya, rumbun ajiyar jirage marasa matuƙa, ma'ajiyar makamai masu linzami da kuma cibiyoyin na'urar hangen nesa, wato radars, da ke gaɓar tekun Iran. A cewar sojojin na Amurka, shugaban Amurka Donald Trump ne ya ba su umarnin kai hare-haren bayan zargin cewa dakarun Iran sun harba wani jirgi mara matuki kan wani jirgin ruwan dakon mai mai tutar Panama wanda ake ce masa Kiko a kusa da mashigin ruwan Hormuz. Kuma masu sauraro, jim kaɗan bayan wannan sanarwar tasu sai ga shugaban Amurka Donald Trump cikin Wani zazzafan saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, ya bayyana cewa jiragen Amurka sun ruguza cibiyoyin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran saboda karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Ya kuma gargaɗi Tehran da cewa idan ta ci gaba da waɗannan ayyukan, Washington za ta yi amfani da ƙarfin soja wajen kammala aikinta. Yana mai nuni da cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran kanta za ta iya yin ɓatan dabo a doron ƙasa baki ɗaya. Sai dai masu sauraro, daga nan za mu bar Gabas Tsakiya mu kuma duba yadda aka ƙaddamar da wani atisayen sojin haɗin gwiwa tsakanin China da ƙasar Rasha. Inda daga jiya zuwa yau wani sako mai ƙarfin gaske na ci gaba da bayyana a sararin samaniyar tekun Pacific. Kuma wannan ba wai kawai wani atisayen soja bane da aka saba gani. Ƙasashen China da Rasha ne suka sake tashi sama tare domin gudanar da atisayen sintirin tsaro na sararin samaniya karo na 11, matakin da tuni ya fara jawo hankalin duniya. Masu sauraro, an gudanar da wannan atisayi na dogon zango da manyan jiragen yaƙi a sararin samaniyar tekun Japan, tekun gabashin China da kuma tekun yammacin Pacific. Yankunan da suka zama wurare masu zafi saboda takaddamar siyasar duniya da ke ci gaba da haɓaka. Kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar China ta bayyana, an gudanar da sintirin ne da nufin nuna ƙarfin ƙasashe biyun wajen haɗin gwiwa don kare abin da Beijing ta kwatanta da zaman lafiya da kwanciyar hankalin yankin. Amma ga makwabtan ƙasar China da dama, lokaci da kuma wurin da aka gudanar da atisayen yana ɗauke da wani gagarumin saƙo. Yayin da ake gudanar da sintirin, hafsoshin tsaron Koriya ta Kudu sun bayyana cewa dakarunsu sun gano wasu jiragen ƙasar China da na ƙasar Rasha guda 10 sun shigo yankin da ƙasar ta killace don gano ayyukan sojin sama, wato ADIZ ko CADIZ, a gabas da kudancin ƙasar. A cewar su, jiragen sun ɗan ɗauki lokaci kaɗan kafin daga bisani su ɓace. Kuma jami'an sun jaddada cewa ba a keta ainihin sararin samaniyar Koriya ta Kudu ba. Sai dai duk da haka hukumomin Seoul ba su ɗauki abin da wasa ba. Rundunar tsaron ta bayyana cewa dakarunta sun gano jiragen ne tun kafin su shigo yankin. Sannan suka tura jiragen yaƙin su a matsayin shirin ko ta kwana don tunkarar kowanne irin yanayi. A cewar su, sun yi imanin cewa wannan shigowa yankin tana da nasaba da atisayen da China da kuma ƙasar Rasha ke gudanarwa. Sai dai masu sauraro, wannan yanki da ake kira da ADIZ ba wai ainihin sararin samaniyar mallakar wata ƙasa ba ne, amma wani yanki ne da ƙasashen yankin ke sa ido domin gano duk wani jirgi da ke tunkaro su don kiyaye tsaro. Wanda duk da cewa shiga wannan yanki ba laifi bane a doka, irin waɗannan zirga-zirgar kan jawo ɗaukar matakan soji saboda suna jarraba tsarin leƙen asiri da kuma nuna wata manufa ta dabarun soji. Wannan atisayen shine karo na 11 da ƙasar China da Rasha suka gudanar, wanda ke nuna yadda haɗin gwiwar sojojinsu ke ƙara ƙarfi a daidai lokacin da fargabar tsaro ke ƙaruwa a yankin Indo-Pacific. Sai dai duk da haka Beijing da Moscow zuwa yanzu ba su ce uffan ba kan ikirarin da Koriya ta Kudu ke yi. Sai dai amma ana ganin wannan atisayen zai ƙara rura wutar damuwa a yankin yayin da ƙananun ƙasashen yankin ke ci gaba da lura da yadda waɗannan manyan ƙasashe guda biyun ke ƙarfafa dangantakarsu ta fuskar tsaro. Sai dai kuma a ɓangare guda, Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu sun fara rige-rigen shirya wa filin daga na gaba wanda zai dogara kacokan kan makamai masu linzami da jirage marasa matuka. Masu sauraro, a yanzu rahotanni na nuna cewa takaddama tsakanin Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu ta sake tashi yayin da kowanne ɓangare yake nuna sabbin ayyukan bunƙasa sojinsa. Lamarin da ke nuna yadda tsaro ke sauyawa da sauri a wannan yankin. Gidan talabijin na gwamnatin Koriya ta Arewa, wato KCRT, ya hasko hotunan shugaban ƙasar, wato Kim Jong-un, yana duba wasu jerin gwaje-gwajen makamai tare da manyan jami'an soji. A cewar kafar yaɗa labaran, an gudanar da gwaje-gwajen ne a ranar 25 ga watan Yuni, ranar zagayowar shekara na barkewar yaƙin Koriya. Kuma wannan na ɗaya daga cikin shirin Pyongyang na zamanantar da dakarunta masu amfani da makamai masu linzami da ƙarfafa ƙwarewarsu a bakin daga. Abubuwan da suka gwada sun haɗa da na'urorin harba rokoki masu tarin yawa, ƙananun makamai masu linzami da ake amfani da su a dabarun fagen daga, wato tactical ballistic missiles, da kuma wata babbar bindiga mai sarrafa kanta ta 155 mm. Koriya ta Arewa ta ce waɗannan makaman an yi su ne don ƙarfafa tsaronta kan iyakokinta na kudu, wanda wani bayani ne kai tsaye da ke nuni ga Koriya ta Kudu. A nata ɓangaren kuma, Koriya ta Kudu ba wai zuba ido kawai ta yi ba, ta ɗauki wani mataki da ake kallonsa a matsayin shirin tunkarar wannan barazanar.
Koriya ta Kudu ta sanar da wani gagarumin shiri na faɗaɗa dakarunta da ke amfani da jirage marasa matuƙa game da kakkaɓo su. Ministan tsaron ƙasar Anubu Bach ya ce rundunar sojin na shirin horar da ƙwararrun mayaƙan jirage marasa matuƙa har guda 500,000 tare da tura dubban na'urorin yaƙi masu sarrafa kansu zuwa rundunonin gaba da gaba. Sannan ana sa ran cewa kimanin jirage marasa matuƙa guda 11,000 da aka ƙera a cikin ƙasar za su fara aiki a wannan shekara ta 2026. Wannan wani ɓangare ne na wani babban ƙoƙari na mayar da waɗannan jirage marasa matuƙa su zama kayan aikin yau da kullum ga sojojin ƙasa, na ruwa da na sararin samaniya da kuma na Marines. Ku saurari abin da sanarwar ta ce. A nan gaba dole ne waɗannan jirage marasa matuƙa su zama wani kayan aiki da kowanne soja zai amfani da shi. Ba wai abin alfaharin da wasu keɓantattun dakaru kaɗai ke sarrafawa ba. Ma'aikatar tsaron ƙasa za ta dukufa wajen cimma horar da mayaka mutum 500,000 ta yadda kowanne soja zai riƙa amfani da wannan jirgi tamkar makaminsa na yau da kullum. Kuma a nan, masu sauraro, za mu fahimci cewa yayin da ƙasar Koriya ta Arewa ta dukufa wajen inganta makamai masu linzami da manyan bindigogi, ita kuma Koriya ta Kudu tana ƙoƙarin horar da dakarunta domin su saba aiki da jirage marasa matuƙa. Wannan takaddama ta zirin Koriya na sake shiga wani sabon mataki na daban. Rikicin bai tsaya kan makamai masu linzami ko ɗumbin soji ba, yanzu ta koma wata gasa ce ta wanda zai fi saurin rungumar fasahar fagen daga na nan gaba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.